Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 26. A hankali ta kwance mata halin da ke ciki da Habib da kuma mahaifiyarsa da Aiman. Shiru Baba Yalwa ta na ɗan wani lokaci kafin da ɗago ta dubi Amatu. Akwai ɗaure kai wannan baƙon al'amari naku ke da mijinki. Daga kin ce da ba haka yake ba. Akwai kawuna malami ne na gaske mai tsoron Allah, shi kaɗai ya rage min. A hannunsa na tashi, ba ni da uwa ba ni da uba, sai dai bai taɓa haihuwa ba, amma matar shi ta tsangwame ni. A daddafe aka aurar da ni, sai dai shi ma auren ba daɗi. Uwar miji ta sa ni a gaba, shekara ɗaya auren ya mutu. Na dawo gidan kawuna, zaman ma na nan ɗin da matarsa ba daɗi. Na ƙara aure wannan karan, kishiya ta sa ni gaba da makirci, shi ma bai daɗe ba na fito. Aure na na uku, wata na 5 mijin ya rasu. Wannan karan da na dawo gidan tsangwamar ta fita kullum. Matar shi cewa ta ba za ta zauna da ni ba, ba zaman aure zan yi ba. Ta tattara ta yi yaji muka zauna gidan daga ni sai kawuna. Ganin ni auren yaƙi, shi ma kuma zan masa sanadin nashi auren. Sai na yanke shawarar zuwa wajen mai ɗaukar masu zuwa aikatau cikin birnin Sokoto. Na gaya mata matsalata, na ce ta rufa min asiri, kar ta gaya ma kowa, ta tafi da ni. Kin ji mafarin shigowa ta Sokoto aiki. Ban ƙara waiwayar gida ba. Duk da kewar kawuna da take damuna, sai dawowar nan taki da kika dawo kika ji bana nan. Amatu tana saurarar Baba tare da jin tausayin tarihin nata. Ta ce, lalle Baba, rayuwarki akwai ban tausayi. Baba ta ce, zan kira kawun nawa, zan gaya mashi matsalarki, insha Allahu zai taimaka maki. Ahmad ta ce, na gode Baba. Wayarta ta jawo da ta kulle cikin wata leda, ta kira kawun nata. Ta warware mashi matsalolin Amatu, ya ce babu damuwa, amma dole sai Amatun ta zo. Baba ta gaya ma Amatu, ta ce, to ni yanzu ina zan ce ma Habib zani ya bar ni da cikin nan? Ta yi shiru cikin tunani kafin ta ce, ba damuwa, zan gwada Baba. Idan ya bar ni zan kira ki a waya, zan san ƙaryar da na masa. Miƙewa ta ce, bari in je gida Baba, na gode. Ta ce, to uwar ɗakina, a yi ta haƙuri. Maraice ma Habib ta yi za ta raka Anti Sumayya, ya ce, da wannan cikin naki sam. Har kukan ƙarya ta masa, da ƙyar ya amince don tausayinta da yake ji. Shi ya sauke ta gidan nasu, nan ta gaya ma Sumayya za ta je unguwa, amma ta yi ƙarya da ita. Ko da Habib zai kira ta, ta ce tare za su tai. Direban Sumayya ta ɗauke su ita da Baba Yalwa. Motar ta tsaya ƙofar gidan Malam Kawu, suka farfito suka shiga gidan. Matarsa Baba Indo ba ta nan, da haka gurin malam ɗin suka shiga. Zaune yake kan buzu, farin dattijo mai cikakken gemu fari sal, carbi mai riƙe a hannunsa. Murmushi ya shiga yi yana masu maraba, suka gaishe shi, ya dubi Amatu. Na ji matsalar ki jikata, Yalwa ta faɗa maki, a zo da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da kainuwa da shan Allah. Ta ce i malam, ya ce zan taimaka maki iyakar iyawata da izinin Allah. Yalwa ta gaya min yadda take da ke, dalilin kuma da yasa na ce maki sai kin zo don in maki nasiha. Duk halin da bawa ya samu kansa ya tsaya ga Allah. Kada ki shiga jarabawa ya sa ka fasa haƙuri, ka kasa haƙuri har ka faɗa halaka ta hanyar faɗa ma bokaye waɗanda suka bar Allah. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Sun ɗauki dogon lokaci yana mata nasiha wadda ta ratsa ta, ta ƙara sa mata jin tsoron Allah da tsayawa ga Allah a duk rintsi. Allo ya janyo, ayoyin Alƙur'ani ya rubuta wanda ba a canza ba, ba a buɗe kalma ba ko harafi. Ya gama ya wanke, ya samu farin leda ya zuba, ya ce, za ki haɗa da kainuwa da shan Allah da ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya ki sha. Ki yi ƙoƙari mijinki ma ya sha, insha Allahu in dai za a zama kan ruwa. In dai za a zauna kan ruwa a yi asiri, to za a yi ya kama ku. Idan ma mutum bai yi hankali ba, ƙaiƙayi ne zai koma kan masheƙiya. Matuƙar kika dogara ga Allah, kika tsarkake zuciyarki, to babu abin da za ki gani a rayuwarki sai alkhairi. Uwar mijin taki da kishiyarki, ki ci gaba da haƙuri da su, wata rana ko an ce su yi maki ba za su yi ba. Ki dai ba mijinki da ladabi da biyayya, dan aljannar kina ƙarƙashin ƙafarsa. Idanuwan Amatu suka cika da ƙwalla. Na gode sosai malam, Allah ya biya ka da aljannarsa. Murmushi yayi, to amin jikata. Kuɗaɗe ta ciro ta ajiye gabansa, murmushi ya ƙara yi. Guda biyu ya cira, ‘yan 1000, ya ce sun isa, ki je ki yi haƙuri. Ya ciro wani ƙullun magani ya miƙa mata, ki riƙa sha da nono, kar ki ƙara zuwa gaban wani da sunan neman taimako. Wannan da na baki ya ishe ki, ko nema ba sai kin ƙara zuwa ba. Idan ma al'amura sun dagule maki, wanda ba mu fata, ki aiko Yalwa ta isa.
Godiya ta ƙara mashi, miƙewa ta tana mashi sallama. Cikin lokaci kaɗan suka koma Sokoto, ita suka fara saukewa. Washe gari tana zuwa awo Habib ya ajiye ta ya wuce ofis. Tunda ya sauke ta take ciwon mara kaɗan. Rike ta suka yi an shigar da ita ɗakin haihuwa, aka kira Habib a waya. A ruɗe ya iso asibitin, sai sannan ya tuna da Sumayya, shi ma waya ya mata, suka iso da Hajiya Laba da Hajiya Sakina. Bayan sun biya sun ɗauko kayan haihuwar. Bayan naƙuda ta awanni 3 aka fito masa da baby girl ƙatuwa farasal kamar uwarta. An shirya ta cikin fararen kayan sanyi. Sai murna ake ana barka barka. Habib da ya hankalinsa na kan matarsa. Ana cewa a shiga a ganta shine farko. Gefenta ya zauna yana mata sannu, sai sannu kowa ke mata. Hajiya Liba ta ɗaura mashi bebin ta ce, "Baka ga 'yar taka ba." Rike ta yana ƙare mata kallo, ƙaunarta na shigarsa. Take ya mata huɗuba da sunan mahaifiyarsa, Fatima. Ya ɗago ya dubi Amatu, "Mun samu Fatima." Shiru ta yi. Asibitin ya cika da 'yan uwan Habib da ƙawayen Sumayya. An sallame shi sai suka wuce gida. Babu Yalwa aka kawo mata ta zauna da ita. Kwananta 3 Asma'u ta iso. Yaya Balaraba ma ana jibi suna suka zo da gwaggwabinta. Aiman barin gidan tai, Hajiya Inno ko leƙau kuwa sai ma bala'in da ta yi na Habib ya sanya sunanta. An yi taron suna mai ƙayatarwa. Habib ya yi bajanta sosai. Suna kiran 'yar da Ilham. Ranar da ta cika kwanaki 25 da haihuwa, da yamma ta wanka. Gwaggo Binta ta yi ma Ilham sai ƙamshi suke yi. Ta rungume bebin nata zuwa babban falo. Habib ne da Muktar zaune. Muktar ya tare ta ya karɓi bebin. Kusa da Habib ta zauna ya ce, "Ya dai mai jego, kin yi wuyar gani." Murmushinta mai kyau ta sakar masa, "Kin yi kyau kamar in sace ki." Wani murmushin ta kuma yi. "Farida tana gaishe ki." Ta tsinkayi muryar Muktar. Waltai da ido, "Anti Farida kuma? A ina ka ganta?" Ya ce, "Mijinki bai gaya maki ba? Ai ranar Saturday mai zuwa za a maida auren mu." Murmushi tai, "Sosai na ji daɗi yaya Muktar, Allah ya sanya alkhairi. Da muna waya sosai da ita kuwa." Na ya shiga bata labarin Farida, sai zumuɗin da yake ta gwadawa yake ta ba mu Amatu mamaki. Da ya tafi ta tashi za ta koma wurinta, Habib ya maraice mata. "Tafiya zaki, ba za ki zo min fira ba?" Murmushinta mai kyau tai, "Haba dai, sai ka ce wani goro." Gani yana shirin damƙo ta ne ta gudu ta bar mashi Isa. Sanda suka yi 40 yarinyar ta yi bulbul ga haske da take ƙarawa. Ya sallami gwaggwabinta da alheri mai yawa inda ya sa aka mayar da ita gida. Tunda ya fita yake ma Amatu waya, zumuɗi mai yawa yake yi. Ita ma shiri sosai take na tarar mijinta. Da wuri ta je salon an mata gyaran kai da jiki. Abinci na musamman ta shirya da taimakon Baba Yalwa. Wata riga ta musamman da ta tanada don wannan rana ta yi kwalliya da ita, sai zuba ƙamshi take. Tunda ya shigo gidan ya ganta sai ya susuce, da ƙyar ta samu ya bar ta ya fara cin abincin. Kallon da yake mata da maganganun da yake gaya mata na ɗimbin kewarta da ya da yanda take a zuciyarsa suka yi matuƙar ɓata ran Aiman wanda ke laɓe tun dawowarsa tana kallon su. Miƙewar Amatu don mayar da kwanuka kicin ya sa ta barin wurin. Amatu ta dawo ɗauke da bowl wanda ta zuba fruit salad za ta sha. Ji ta yi an tankwafe sa. Take ya fashe, komai na ciki ya tarwatse. Ta ɗago da zafin rai tana duban Aiman ɗin. "Mene maki?" Wulaƙantaccen kallo da ta saba yi mata ne take watsa mata. "Ubanki kika yi mam." Ran Amatu ya ƙara ɓaci, "Kar ki kuskura ki ƙara zagina. Idan aka ƙara me zaki yi? Dukan tsiya zan maki. Allah 'yar ƙauye an samu shigowa birni an goge ƙafa da mobiles. An yi brush baki ya buɗe ko? Duk gara waɗannan da jahilci, don ke gara tinkiya da ke daƙiƙiya kawai wadda ba a yi ma tarbiya ba." Aiman ta harzuƙa, "Wallahi ke ni ko ke ko har kin kilewar da zaki buɗe ƙazamin bakinki ki zagi Hajjiya." Daidai na Habib ya fito daga ɗakinsa, ganin shi Aiman ta ƙara buɗe murya. "Hajjiyar kike zagi cewar ba bata iya tarbiya ba? Yanzu zan tafi, wanda ya tsaya maki zai yi bayani. Ki kira wala Kirama wawuya kawai wadda bata san abin da take yi ba. Ki kuma ƙara zagi na ki gani idan ban maki duka a gidan nan ba. Na daina raga ma kowanne shege." Wal wani wawan mari da aka ɗauke ta da shi wanda har yayi sanadin ɗaukewar ganinta na wucin gadi shi yasa ta yin shiru. A hankali ta buɗe idanuwanta don ganin wanda ya mata wannan aikin. Habib ne yana huci, "Har rashin mutuncin naki ya kai ki haɗa har da mahaifiyata cikin faɗan naku kina zagi?" Ƙare mashi kallo tai daga sama har ƙasa kafin ta juya ta nufi wurinta. Mayafi kawai ta ɗauko ta fito, bai ko lura da ita ba. Yana ta faman roƙon Aiman kada Hajiya ta ji wannan maganar.
Ta zo gefe ta ji muryar Baba Yalwa tana kiran sunanta. Da sauri ta ƙaraso, "Ki yi ma Allah uwar ɗakina, ki yi haƙuri ki dawo ɗakinki." Hawaye ya biyo idanunta, "Ba ki ga abin da Habib ya man ba? Ga mari ga tsinka jaka, zan ƙwaci ‘yanci na. Na gaji ki ‘yarki fa, kar ki yi haka. Ki yi haƙuri Baba." Ta furta tana yin gaba, ta bar Baba Yalwa tsaye cikin damuwa mai yawa. Da ƙafa ta taka ta samu Sumayya ta zayyane mata duk abin da ya faru. Taɓe baki ta ce, "Dama ke kika bar su ai. Shiga ɗakin ki ki kwanta." Wurin Alhaji Abdulkadir Zailani ta wuce ta gaya mashi yadda Amatu ta gaya mata. Ran shi ya ɓaci ƙwarai da gaske. Hajiya Inno ba ta gidan. Komawar Habib ɗakin shi ya sami Ilham kwance inda ya barta. Ya ɗauke ta take nadamar marin da ya yi ma Amatu ta kama sa. Ya miƙe da ƙyar yanda ya je ya lallashe ta. Sai dai ba inda bai duba ba amma bai ganta ba. Hankalinsa ya ɗaga. Baba Yalwa ya tambaya, ta ce ta ga ta sanya mayafi. Ai bai tsaya sauraron sauran bayanin ba. Keys ɗin shi kawai ya kwasa ya ajiye bebin gefensa ya bar gidan. Sashen Sumayya ya fara shiga tun daga yanda ta amsa gaisuwarsa ya san Amatu ta iso gabanta. Ya ce, "Ai haƙuri anti, kuskure aka samu." Gabaki ɗaya ta ɗago. "Kar ka gaya min kuskure Habib. Amatu dai ba ta da gata bare ‘yanci sai Aiman. Su taka ta yanda suke so. Rana ɗaya ta yi magana ka mare ta? To ka je ka kawo min takardarta. Ni ina son takardar. Kai kanka ka san Amatu ba irin matan da maza ke wulaƙantawa ba ce. A yi haƙuri don Allah, na yi kuskure." Yar ya miƙa mata. Girgiza kai ta ce, "Ka riƙe ‘yarka. Insha Allahu Amatu za ta koma makaratu." Lafiya kai ya ce, "Wannan wace irin masifa ce?" Roƙonta ya yi ta bar shi ya ga Amatun ma, ta ce sam. Wurin mahaifinsa ya nufa da jinjira a hannu. Dama shi ma jiransa yake yi masa ƙal. Hajiya Inno ta iso don dama ya kira ta a waya. Ya ce ko me take ta bar shi ta dawo, yana son ganin ta. Ya kira sauran matansa, aka kira Amatu har da Aiman. Sanda Amatu ya sanya Amatu ya ta maimaita abin da ya faru, ta faɗi komai. Sumayya ta karɓe ta faɗi zuwan da Hajiya Inno take su haɗu da Aiman su ci ma Amatu mutunci. Gaba ɗaya jikin Hajiya Inno rawa yake sai share zufa take. Wani kallo Alhajin ya kafe ta da shi. "Na gode da abin da kika ji Inno. Na gode da abin da kika yi Inno. Amma magana ɗaya zan maki. Ba ki ba gidan Habib matuƙar ba alheri zai kai ki ba. Idan kuma ba haka ba a bakin aurenki." Gaba ɗaya ita da Habib ɗin suka dube sa. Da kansa ya ba mu Amatu haƙuri. Habib ya dubi Alhajin su, "Abba, idan an man izini ina son raba su. Akwai gidana da na gama ginawa, zan mayar da Amatu a can." Alhaji ya ce, "Babu laifi, hakan zaka fi samun kwanciyar hankali." Da haka taron ya tashi. Amatu sashen Hajiya Sumayya ta koma. Habib ya shigo kuma ya ce, "Ina Amatun take?" Da hannu ta nuna mashi tana ɗakinta. Wucewa yi. Samun ta ya zaune ta yi tagumi. Dogon siket ne jikinta baki sai farar ƙaramar riga mai hannun shimi. Kusa da ita ya zauna bata ko motsa ba balle ta nuna alamun ta san da zuwansa. "Ki yi haƙuri, na yi kuskure." Ya miƙa mata bebin. Kau da kai ta ya ce, "Ki yi haƙuri ki karɓe ta." Tura baki ta yi, "Wai baki wuce ba?" Nan ma bata yi magana ba. Kwantar da bebin yayi, kamo ta yi sai gani ta yana ƙoƙarin cirowa ya ba wa bebin. Kokawa suka shiga yi da shi har ya nasarar cire mata riga. Ya ɗora mata bebin ya kamo ya sanya mata a baki. Dole ta riƙe yarinyar sai kallon su su biyun yake yi. Ganin gefen fuskar Amatun ya ɗan tasa ga kwanciyar yatsunsa nan ya sanya ya ƙara jin tausayinta. Shafa gurin ya shiga yi kafin ya maida idon shi kan hantsarta. Sun ƙara cikowa ga su farare ƙal a tsatsaye, wata sha'awa ta riƙa fuskarsa. Hannunsa ya kai yana shafar su har yana lumshe ido. "Tashi mu je gida." "Wane gida?" Ta yi magana a karo na farko tun shigowarsu. "Gidan mu mana. Ni babu inda zani," ta faɗa tana cire hannun shi kan ƙirjinta. Ɗauke yarinyar ya kwantar ya janyo uwar ya raɗa mata ta tashi su tafi. Ta ce, Na gama raga ma matarka, idan kuma ta ƙara shiga harkata zan mata dukan tsiya ne. Idan kuma na tuna akan ta kamare ni." Shiru tai ta kama shashsheka. Shafarta yake yana lallashinta sai dai ya kasa shawo kanta ta yarda ta bi shi. Ta ce ta gama zaman gidan. Sha'anin shi ya shiga yi tana tuna mashi inda suke. Knocking ɗin da aka yi ne ya mai da su natsuwarsu. Tsaki Habib ya ja, babu shiri ya sake ta yana gyara rigarsa. Amatu blanket ta yayi ba ta kudundune ciki. Shi ya buɗe ƙofar.
Ɗaya daga cikin masu aikin Sumayya ce ta ce a ce Anti Amatu ta zo ta ci abinci. Yana matsawa a hanya Amatu ta yi saurin ficewa. Dole ya bi bayanta. Tare suka ci abincin da suka gama ne ya ce ta kawo mashi Baby Ilham. To masu saurare, a nan za mu dakata.